إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Aga Islamic Center. Kamar yadda muka saba, yau ɗaya ne cikin ranaku da muke karatun littafin Kitabut Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Satin da ya gabata mun tsaya ne a babul khawfi min shirk. Mun karanta wasu ayoyi da suke cikin babin. Aya na farko, muna kan aya na biyu, inda yake cewa wa qala al-khalilu alaihi salam, Annabi Ibrahim tsira da aminci su tabbata gare shi yana faɗi cikin Alƙur'ani mai girma: wa junubuni wa baniya an na'budu al-asnam. Yana addu'a, ya Allah ka nisantar da ni wa baniya da ‘ya'yayena an na'budu al-asnama, kada mu bautatawa gumaka. Mun karanta wa junubuni abin da yake nufi tsoron shirka, saboda dukkan mai tauhidi yana tsoron shirka, domin shirka yana lalata tauhidi. Wanda ba shi da tauhidi shine baya tsoron shirka. Annabi Ibrahim yana roƙon Allah ya nisantar da shi, sai ce wa baniya, da ‘ya'yayena. Wanne ‘ya'yayen shi yake nufi a cikin wannan aya? Mun sani a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim akwai Ismail, akwai kuma Ishaq. Wayannan su ne ‘ya'yayen Annabi Ibrahim. Wasu suna ganin da ya ce wa baniya, so yana addu'a ne akan da shi da ‘ya'yansa nan guda biyu, Ismaila da Ishaq, Allah ya nisantar da su daga bautan gumaka. So idan haka ne, kenan addu'an Annabi Ibrahim ta samu karbuwa ga baki ɗayanta, saboda Annabi Ismail da Ishaq ba sa cikin masu bautan gumaka, su ma manzanni ne cikin manzannin Allah wayanda suke masu girma.
Wasu ka ce wa baniya abin da yake nufi shine zuri'ar shi, yana addu'a ma zuri'ar shi, saboda Annabi Ibrahim yakan yawaita yin addu'a ga zuri'ar shi. A wani waje cikin Alƙur'ani inda Allah yake cewa da shi inni ja'iluka linnasi imama, zan sanya ka ka zamanto shugaba abun koyi ga mutane. Qala wa min dhurriyyati, sai ya ce ya Allah ka sa har da zuri'ata su ma su zama shugabanni ababen koyi. Allah ya ce la yanalu ahadi zalimin. So don haka sai suka ce a nan ma da ya ce wa baniya abin da yake nufi shine zuri'ar shi. Allah ya tsare shi daga bautan gumaka, shirka da Allah, ya kuma tsare zuri'ar shi baki ɗaya daga bautan gumaka. Suka ce to idan wannan ita ce ma'anar kenan addu'an Annabi Ibrahim ba a karɓa ba a nan, tunda a cikin zuriyar Annabi Ibrahim an samu yanda suke ba a kan tauhidi ba, cikinsu ne ma aka samu hadda Yahudu cikin zuriyar shi, kenan ba a karɓa ba. Na'am. So don haka wannan ba zai kore kasancewar abin da yake nufi shine da zuri'ar shi ba, kamar yadda malamai suka faɗi, saboda a wurare da yawa ko kuma daban-daban Annabi Ibrahim ya yi addu'a, waɗansu addu'o'in Allah Maɗaukakin sarki bai karɓe su ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki shine yake da cikakken iko. Addu'an annabawa ya sanya ta a bar karɓa, amma akwai waɗansu wurare a bisa waɗansu hikimomin shi baya karɓan waɗansu addu'o'in nasu. Idan muka karanta cikin suratul Baqara, akwai Annabi Ibrahim ya roƙi Allah inda yake cewa rabbi ij'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya ce wa man kafara sa'umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu. Annabi Ibrahim yake addu'a yake cewa ya Ubangiji ka sanya wannan gari na Makka ya zamanto gari amintacce, sannan kuma ka azurta duk wanda ke cikin garin da 'ya'yan itatuwa, warzuq ahlahu min ath-thamarat. Sai Annabi Ibrahim ya ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir, amma wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe kadai. Kenan ko kana Makka in baka imani da Allah da ranar ƙarshe ba, kada Allah ya baka daman amfanuwa ko azurtuwa da wayannan 'ya'yan itacen. Sai Allah ya ce wa man kafara, hadda ma wanda ya kafurta zan bashi, zan jiyar da shi daɗi, matti'uhu mata'an qalil, zan jiyar da shi daɗi iyakacin jin daɗi ta rayuwar duniya. So kaga nan abin da ya roƙa shine a baiwa waɗanda kaɗai suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, amma sai Allah Maɗaukakin sarki bai karɓi wannan addu'a ba. Haka a can da yake cewa wa min dhurriyyati, lokacin da Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, ya ce wa min dhurriyyati, a nan ma Allah sai bai amsa ba, ya ce la yanalu ahdi zalimin, man da azzalumai kam. Annabi Ibrahim yana son duk zuri'ansa sanya su su zama nagari shugabanni. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a'a, ban da azzalumai. Manzo Allah sallama shugaban halitta baji daɗin Allah Maɗaukakin sarki, shi ma yake cewa wataran ya roƙi Ubangiji abubuwa guda uku, sai Allah ya bashi guda biyu ya hana shi guda ɗaya. Aka amsa mishi biyu, ba amsa mishi guda ɗaya ba. Ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki kada a hallakar da al'umman shi da fari, a musu hallakarwa guda ɗaya. Muna da labarin abin da ya samu wasu al'ummomi na hallakarwa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya amsa mishi wannan. Sannan ya sake roƙon Allah Maɗaukakin sarki kada a rinjayar da maƙiyansu a kansu, ya zama an danne musulunci a ko'ina a duniya. Sai dai kawai zama a wani sashi in an danne su a wani sashi kuma za ka samu musulunci yana da ƙarfi, amma ba za a iya yi musu kwaf ɗaya ga baki ɗaya lokaci guda ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya amsa. Ya ce ya roƙi Allah kada ya sanya su yi faɗa a tsakaninsu, sai Allah bai amsa wannan addu'an ba, sai ya mayar mishi kada musulmai su yi faɗa a tsakaninsu. Sai Allah Maɗaukakin sarki bai amsa wannan addu'a ba saboda wata hikima ta shi Allah ɗin maɗaukakin sarki. So na haka Annabi Ibrahim a nan da yake cewa wa baniya, da ƴaƴayena, Yana addu'a, yana roƙa zuri'an shi baki ɗaya a nisantar da su daga bautan gumaka. Shine ce an na'budal asnama, kada mu bautatawa gumaka. As-sanam shine gunki wanda aka yi shi na mutum mutumi, shi ake kiransa sanam. Akwai kuma wathan. Wathan kuma dukkan wani abin da aka bautatawa ba Allah Maɗaukakin sarki ba yana iya komawa wathan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi yake cewa la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, kar ka sanya kabari na ya zamanto wathan. Da Hausa muna fassara shi shi ma mu ce gunki, sai dai akwai bambanci tsakanin gunkin wathan da sanam. Sanam wanda aka yi shi kamar mutum mutumi aka sassaka. Wathan kuma ko kabari ne ko hoto ne ko wani abu ne kake bautatawa, so ya zamanto wathan. So amma kuma duk suna ɗaukan hukunci ne na shirka wanda yake shirka babba mai girma. To haka shine ana yake cewa al-asnam, saboda a can lokacin sun shahara da sassaka mutum mutumi su mayar da su a siffofi na mutane suna bautata musu a matsayin Allah. Manzo Allah sallama ya ambaci masu yin wannan aikin cikin mafi sharrin halittu, inda ya ambaci waɗansu nau'uka guda uku, ya ce su ne mafi sharrin halittu. Na farko ya ce man qatala nabiyan, duk wanda ya kashe annabi yana daga cikin mafi sharrin halittu. Au qatalahu nabiyyun, ko kuma wanda annabi ya kashe shi. A ce wani annabi cikin annabawan Allah ya kashe ka, so shakiyancin mutum ɗin ya kai makura, ya kai iyaka, yadda annabawa suke da tausayin al'umma, suke da son al'umma. Amma a ce wani annabi ya kashe mutum, so shi ma yana daga cikin mafi sharrin halittu. Sai kuma yake cewa al'imamu dalala, shugaba ko mai kira akan bata, wanda yake hallakar da mutane, ya batar da su, ya dora su a kai, su yi ta tafiya sun hallaka akan bata. Allah Maɗaukakin sarki a wani waje ce li hamilu awzarahum kamilatan wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Sai kuma na uku ya ce al-mumathil min al-mumathilin, wanda yake yin hoto, wanda yake yin mutum mutumi. Malamai sun kasa mutum mutumi gida biyu ko uku wajen girman daraja. Na farko ya fi girman laifi, sai na biyu, sai na uku. Wanda yake mafi girman laifi shine wanda za su sassaƙa mai inuwa, da tabo aka yi, da katako aka yi, da roba aka yi shi, inda yana inuwa. So wannan shine mafi girman laifi, suna daga cikin mafi sharrin halittu ranar kiyama. Mun karanta waɗansu hadisai da suka tsoratar akan riƙan wannan abin ma ka aje shi a gida, mala'ikun rahama ba sa shiga cikin wannan gidan. Illa wasu malaman hadisi suka yi togaciya suka ce sai dai in don wasan yara ne, so wannan babu laifi a cikin shi, baya shiga cikin wanda aka yi hani aka ce mala'ikun rahama ba za su shiga gidan ba in don wasan yara, saboda hadisin Aisha da tana da wannan doki na mutum mutumi, kuma manzo Allah sallama bai hana ta lokacin tana karama ta kan yi wasa da shi da waɗansu dalilai makamantan haka. So amma wanda yake za ka riƙe shi kawai don ado ba don wasan yara ba, so wannan yana shiga ƙarƙashin wanda aka yi hani haramci a kan shi. So sai na wanda yake mai girman daraja na biyu ko mai girman laifi na biyu suka ce shine wanda aka zana baya inuwa, zana shi aka yi, watakila saka shi aka yi da wani abu ko kuma rubuta shi aka yi da abin rubutu. So wannan shine mai laifi na biyu. Na uku, wasu sun tsaya a biyu, wasu sun sanya na uku, suka ce wanda aka yi amfani da na'ura wajen ɗaukan shi. Sai dai malamai da yawa wasu ba su wafaka musu ba, suka ce dukkan wanda aka yi amfani da na'ura baya shiga ciki, kamar hoto na kyamara kenan. Wasu suka ce bai shiga ciki, suka ce saboda wannan kai ɗin ne inuwar ka ce, bi ma'ana kamar inuwar ka ce aka ɗauka kawai. So dai rubuce-rubuce da yawa akai. So wayannan dai su ne abinda muke magana akai, shine an na'budal asnam. Shi as-sanam shine a yi mutum mutumin wani halitta Ya zamanto as-sanam. Shari'a ya yi hani a kai ko ba don a bautata mishi ba, saboda in ka yi shi don tarihi ko don wani abu, wasila ce zuwa ga shirka. Mun karanta baya cewa tun da Allah ya saukar da Annabi Adam a ban ƙasa, mutane suna kan tauhidi, Annabi Adam da zuri'ar shi suna kan tauhidi, har sai da aka samu ƙarni 10. A ƙarni 10 nan sai aka samu waɗansu salihan bayi, mutanen kirki da suka shuɗe, wasu suna ga bai kamata a manta da su ba a tarihi. Na'am, su Wudda, Suwa, Yaghus, Ya'uqa da Nasara. Sai suka yi hotonsu, mutum mutuminsu, sai aka zo aka ajiye a majalisinsu, wuraren koyarwansu. Sai suka ce don mu dinga tunawa da su, ana ganin hoton ana tuna da su, sai a musu addu'a. Tafiya ya tafiya, wasu da suka zo bayansu sai suka ɗauka ai iyayensu suna tawassuli ne da waɗannan ababen, sai suna tawassuli da su. Wasu da suka zo ma sai suka shiga roƙon waɗannan gumakan. Kai daga ƙarshe sai zama su ake bautatawa, suka ce wannan su ne allolan iyayenmu. To dalilin aiko Annabi Nuhu alaihi salam kenan, sai Allah ya tada Annabi Nuhu ya turo shi. Amma wahalar da Annabi Nuhu ya sha kamin ya raba mutane da wannan abu, yake cewa inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa atharu wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara. Har yake cewa suna ma junansu wasiya, wa qalu la tadharunna alihatakum. So don haka wannan yana zamantowa wasila ce zuwa ga shirka, shine abin da al-asnam yake nufi a cikin wancan aya. Sai yake cewa fil hadith, a cikin hadithi. Al-hadith shine ma udifa ila nabi sallama, abin da aka jingina shi zuwa ga manzo Allah sallama, istilahan shi muke kira hadithi. In aka ce al-khabar, yana iya ɗaukan abin da aka jingina ga manzo Allah ko wani shi. Sannan kuma akwai al'athar, maganan sahabi ko wani shi, ko kuma in an mishi kaidi al'athar anin nabi sallama, so sai ya zamanto shi ma hadisi. So a nan da ya ce fil hadith, yana nufin cikin hadisi na manzo Allah sallama. Annabi yana cewa akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar, fasu'ila an faqala ar-riya. Manzo Allah sallama yake cewa akhwafu ma akhafu alaikum, mafi jin tsoron abin da nake ji muku tsoron shi, ashirkul asghar, ya ce shine ƙaramin shirka. Fasu'ila an, sai aka tambaya me kuma ƙaramin shirka? Faqala, sai manzon Allah ya ce ar-riya, shine riya, shine ƙaramin shirka. So da wannan hadithin za mu iya fahimtar shirka ya kasu gida biyu: akwai ƙaramin shirka, akwai kuma babban shirka. Akwai shirkul akbar, akwai al'asghar, ƙaramin shirka da babban shirka. A baya can mun karanta wata aya, Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya taɓa gafartawa yi masa shirka, amma yana gafartawa abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. So wannan ya shafi ƙaramin shirka ne ko kuma ya shafi babban shirka wanda ba za a gafartawa ba? Malamai su maganganu da yawa. Mafi ingancin magana shine dukkanin su guda biyu, saboda Allah ya yi itilaƙin suna shirka ce kawai mutlaq. Kowace shirka ba a yafe mata, karamar shirka da babba. Sai dai wanda ya mutu kan karamar shirka, abin da yake samun shi daban ne da kuma abin da yake samun wanda ya mutu kan babban shirka. Wanda ya mutu kan karamar shirka, Allah madaukakin sarki ya ce ba zai yafe ba, za a azabtar da shi, zai shiga wuta gwargwadon ƙananan shirkan da ya aikata. Wanda ya mutu kan babban shirka, suka ce zai shiga wuta kuma ba zai taɓa fita a cikinta ba har abada, khalidina fiha abada kenan.
Wanda ya mutu akan babban shirka. So dukkaninsu manya-manyan laifuffuka ne. Ƙaramar shirka tana sama da kaba'irai, shi yasa aka kira ta ma da shirka, saboda ba za a ce mata kaba'ira ba, babban laifi. Ba za ka kwatanta ta da shan giya, caca, zina, tana saman su, shi yasa aka kira ta da cewa ƙaramar shirka. Sai dai kawai ba ta fitarwa ne daga milla, ba ta fitar da mutum daga milla. Yana daga cikin manya-manyan shirka dukkan abun da ya shafi bautata ma wani Allah, kai tsaye bautan wani Allah. Wannan yana daga cikin manya-manyan shirka. Ka yi wa wani sallah, ka yi wa wani ɓangaren sallah sujuda ko ruku'i, ka yi wa wani azumi, ka yi wa wani yanka, dukkan ababen da ake ma Allah kaɗai, ka yi da nufin taƙarrubi, neman kusanci zuwa ga wani, to wayannan manya-manyan shirka ne wanda suke dawwamarwa a wuta. Ƙananan shirka, gashi wannan hadithin ya gaya mana ɗaya daga ciki, akwai riya, akwai rantsuwa da wani Allah. Ka ce ka rantse da aradu, ƙaramar shirka, ka rantse da kaba, ƙaramar shirka, da waɗansu ababe wayanda ake rantsuwa da su ba Allah ba. Man kana halifan falyahlif billah, duk wanda zai yi rantsuwa to yayi rantsuwa da Allah. Hakanan kuma ihun mutuwa yana daga cikin ƙananan shirka. Ihun mutuwa, an yi wa mutum mutuwa ya ta ihu yana kururuwa, manzo sallama ya sanya shi daga cikin kufur. Yana daga cikin ƙananan shirka alfahari da dangantaka, alfahari da dangantaka, ka dinga alfahari da gidanku, familinku, yana daga cikin wayannan da waɗansu anwa wanda za mu samu babinsu insha Allah ta'ala a gaba. So don haka wannan me dalilin da manzala sallama yake cewa akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar, mafi jin tsoron abin da nake ji muku tsoron shi ƙaramin shirka. Tunda an ce akwai babba ga ƙarami, me yasa ba a ji maka tsoron babban sai ake ji maka tsoron ƙarami, kuma bayan shi ne ƙarami? Malamai suka ce saboda ƙaramar shirka akwai fa'idar da mutum yake samu a cikinta, amma ita babban shirka ɗan adam ba wani fa'idar da yake samu a cikinta. Don ka ajiye gunki kana bautan shi, wani riba kake samu a ciki? Don mutum ya ajiye gunki, mutum mutum yana bautata mishi ko wani abu makamancin wannan, wani riba yake samu a ciki? Babu. So shi yasa a lokacin da ya fahimci cewa wannan abun shirka ne, abun kyama ne, zai iya rabuwa da wannan abun kwata-kwata ba tare da ya damu ba. So amma karamar shirka kamar riya akwai fa'ida, ana sani, ana yabonka, kana jin daɗi ko? So wannan shi yasa sai ya zamanto an fi ji maka tsoronta, saboda ɗan adam yakan karkata zuwa ga abun da yake da amfani a ciki. Raba shi da abun da yake da amfana da shi, to abun ya fi wahala a gare shi. Amma babban shirka da musulunci ya zo yi muna bayani, yanzu a nan mu baya bukatan gunki, kyaman shi ma kake ji, wauta ne, saboda ka waye. Mafi girman wayewa kenan da musulunci ya zo da shi, ya raba mutane da bautan gumaka. Ina kyama, kana kyaman, ba zan je in siya wani katako ko sassaƙa da kuɗi na in zo ina bautata mishi ba. Martaba, matsayi na wayewa na ya wuce haka. So shine mafi girman waye wanda manzo Allah sallama ya zo wa al'umman duniya da ita. Lokacin da mutane suke cikin wauta, ana bautata wa gumaka, za ka je ka saya abun da kuɗinka, ka zo kai ta mishi hidima, inda ka aje shi ba zai canza ba. Wani in ka ga ya koɗe ya canza kala, sai ka je ka sayo wani wanda ya fi shi kyau da tsada, sannan kuma ka zo ka ci gaba da bautan shi. Shi yasa sai na Umar aka ce ana yawan ganin sa wani lokaci sai ya yi dariya. Sahabbai suka tambaye shi me yasa? Ya ce yana tuna wani wauta lokacin jahiliya da ya shuɗe. Mutane kowa yana da allolansa, kowa banda sulata da Uzza da suke kaba ko manya-manyan alloli kenan, akwai kuma ƙanana na emergency a gida wanda Na agajin gaggawa ba sai an je Kaba ba. Ya ce to kowa yana da nashi daidai gwargwadon ƙarfin shi. Su suna da ɗan hali, 'yan kasuwa ne, sai sa aka mishi nashi na cukui, wani abu da ake da madara a busar da shi, sai aka yi mishi nashi na cukui. Sai ce duk lokacin da za su tafi fatauci yakan tafi da shi, idan ana buƙatan samun sa'a ko sai a fito da gunki sai a roƙe shi. Ya ce wata ran suna dawowa cikin ayari, sai ya ratse neman ruwa ko wani biyan buƙata, da ya dawo sai bai ga ayari ba, an tafi an bar shi. Ya nemi hanya ya rasa, ya bata hanya, bai da abinci, yunwa ya matsa mishi, ya yi roƙon Allah har ya gaji. Ya ce da ƙarshe samu inuwa gindin itaciya ya zauna, ya fidda Allah sai ya bashi haƙuri, sai ya gutsure kanshi sai ya cinye, tun da dama na nono ne. Bai koshi da ya ce sai ya sake cinye hannayen da ƙafafuwan, daga ƙarshe dai sai da ya cinye shi gaba ɗaya, sai waye gari ya zamanto ba shi da abin bauta. So kaga wannan yana daga cikin mafi kololuwa na kaiwa wajen wautan mutane kamin zuwan musulunci, kamin zuwan musulunci. Amma yanzu ba mai buƙata wannan, ba sai an ce maka bari ba, bi ma'ana ni da kai dukkaninmu mun samu wannan wayewa din ta koyarwar manzo Allah sallama ta iso kanmu, ba ma bukatan wani abun bautan da ya shige Allah madaukakin sarki. So shi yasa sai ya zamanto ba a ji muna tsoron babban shirka. Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da ya tarar da mutanensa suna yi, da ya nemi ya nuna musu wautansu, abin da yake cewa faj'alahum juzadan, kun da Allah yake cewa faj'alahum juzadan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim fatu bihi, qalu fatu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Annabi Ibrahim ne ya sassare gumaka da ba a nan an yi tafiya, ya shiga ɗakin bauta ya sassare gumakan, akwai babban gunkin gaba ɗaya sai ya bar shi bai sare ba, sai ya ɗauki gatarin da ya sare su sai ya rataya mishi, shikenan sai ya tafi ya yi zaman shi. Bayan an dawo sai aka samu duk allolan an sare su. Suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, waye wannan danyen aikin da allolanmu? Innahu lamina zalimin, lalle duk wanda ya aikata wannan abun yana cikin azzalumai, babban azzalumi ne. Wasu suka ce samina fatan, mun ji wani matashi, yadhkuruhum, yana aibanta su, yuqalu lahu Ibrahim, ana kiransa Ibrahim. Fatu bihi, suka ce a zo da shi, ala a'yunin nas, a tara mutane a zo da shi, kowa ya zama shaida. Aka zo kai wa Annabi Ibrahim tambayo, a anta fa'alta hadha bi alihatina Ibrahim, yanzu kai irin wannan danyen aikin da allolan mu ya Ibrahim? Annabi Ibrahim ya ce bal, ya ce ba ni ba ne, fa'alahu kabiruhum, ina ga babban sunan ne yayi, shi ya sassare kanana, watakila ya ba da umarni ba a yi ba, ba a yi da'a ba, ko ba a yi biyayya ba, sun saba mishi, shi kuma sai sassare su. Ya ce amma fas'aluhum, ku tambaye shi, gashi a tsaye, ku tambaye shi in kanu yantiqun, in suna magana. Thumma nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula'i yantiqun. Suka rasa amsan da za su bayar, an ce su tambaya ko shi yayi, su tambaye shi sun san baya magana. Daga ƙarshe dai suka yi ƙarfin hali na suka daure, suka sun koyar da kawunansu, suka ce da kadai alimta ma haula yantiqun, ai ka san wayannan kuramen allola ne, ba su magana, kurame ne, bi ma'ana ba su iya magana. Annabi Ibrahim ya yi musu tambaya ta ban mamaki, uffin lakum walima ta'buduna min dunillahi. Ai to inda haka ne tir da ku da ababen da kuke bauta, abin da baya iya magana nan ba kwa tambayan shi. So don haka sai ya wautantar da hankulansu zuwa ga ababen da suke bautatawa saboda su gane raunin wannan abin. So wannan za a iya kiran shi wayewa ta musulunci. In ka waye shi kenan ba sai ka yi babban shirka ba na abin da ya shafi bautan gumaka. Shi yasa Sani sallama ya ce akhwafu ma akhafu alaikum, mafi abin da nake ji muku tsoron shi a shirkul asghar, shine ƙaramin shirka. Suka tambaya menene, ya ce musu arriya. Saboda ɗan adam yana da fa'ida zuwa ga dukkan abin da yake karkata zuwa gare shi, kamin ka raba shi da abun akwai wahala, inda akwai wani amfani ta duniya. Shi yasa cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi ya amfani da irin wannan kalma, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Annabi sallama yake cewa inna mimma akhafu alaikum min ba'di, ya ce lalle yana daga cikin mafi abin da nike ji muku tsoron shi bayana, ma yuftahu alaikum min zaharati dunya wa zinatiha. Yace irin ƙawa fure da za a buɗe ta rayuwar duniya, bi ma'ana duniya za ta yi ado, za ta yi ƙawa, ya ce za ku yi ta gwagwarmaya a cikinta ta hallakar da ku kamar yadda wayanda suka gabace ku suka yi gwagwarmaya, suka yi gasa a cikinta ta hallakar da su. Saboda me yasa? Ɗan adam yana da fa'ida a ciki abin da ya shafi wannan kawa ɗin. So shine shirka, shine arriya, shi ma yana daga cikin abin da mutum yake fa'idantuwa da shi. Kalma arriya daga arru'uya, gani, kai abu don a gani. To amma as-sum'a yana shigowa cikinsa. As-sum'a shi kuma neman aji. Watakila ka yi abun ba kowa, cikin dare ne ka tashi kai sallah na nafila kai kaɗai ka gama, amma da safe kuma sai ka zo kana hamma, aka ce ka gaji ne, ka ce ai jiya na kwana sallah da daddare, ba wanda ya gani, amma ka faɗa saboda aji. Ko kuma ka yi wani aikin alkhairi ne, sai kana neman ina yan jarida suke a zo a buga saboda kowa ya gani ko saboda kowa ya sani. Wannan duk yana shiga ƙarƙashin babin ardiya, abin da ake kiran riya. Shine dukkan abin da za ka yi kana neman yabon mutane akan abun, kana nufatan yabon mutane akan wannan abun, ana kiransa riya. Sai dai kadai akwai lokacin da za ka yi wani aiki kana son wasu su gani ko su ji, amma kuma ba riya kake nufi ba, don su yi koyi da kai, don su yi koyi da kai. Akwai lokacin da hakan zai iya faruwa. Watakila cikin gidanka ko iyalanka kana son ka koyar da su wani aikin alkhairi, zikirinka na safe sai ka zauna kana ta yi a bayyane. Kullum in ka zauna da safe za ka yi a bayyane, yaranka za su tashi da shi, iyalai mata za su muhimmanta sa su tashi da shi, saboda nesa sun ga baka fashi a kai. Kullum yara za su haddace daga bakinka lokacin da kake yi. So wannan yana daga ciki abin da ba za a kira sa riya ba. Ko kuma ko ba iyalai ba, aikin alkhairi a waje, kamar yadda cikin masallacin Annabi sallama wata ran wani ya shigo, siffansa akwai bukatan a taimaka mishi, bi ma'ana alaman gajiyayye ne. Maza sallama ya yi ishara zuwa ga haka, wani sahabi ya tashi ya je ya ciko wani mayafi ko wata riga da kayayyaki na sadaka ya kawo ya aje a gaban shi. Da kowa ya gani sai wannan ma ya tashi ya je kawo wannan ma. Sai Annabi sallama ya ce dukkan wanda ya sunnanta wata hanya kyakkyawa yana da ladan nashi da ya yi, kuma yana da ladan dukkan wanda zai aiki da wannan har zuwa ranar tashi alkiyama. So don haka idan kai da nufin a gani amma don a yi koyi da kai shine a cikin zuciyarka, so wannan babu laifi, baya shiga ƙarƙashin arriya. Amma dukkan wanda ka yi da nufin neman yabo ko gwaninta, so wannan ya shiga cikin riya. Aikin da riya take yi ko kuma illar riya a cikin ayyuka na alkhairi, malamai suka ce tana kasuwa gida biyu. Akwai lokacin da tun da za ka fari aikin kayi niyan yinsa don riya ne. Akwai lokacin da kuma kake fara aikin don Allah, daga baya sai riyar ta shigo ciki. Da farko ba don riya ka fara ba. Sai dai dukkan abin da aka kira shi riya, to mu sani aiki ne da ake yi wa Allah, sai dai ya zama kayi wa Allah amma kana neman yabon wani, amma na Allah ne aikin. Idan ya zamanto ba na Allah ba, to wannan ba a kiransa riya, sai a ce shirka babba. Ka zo ka yi ibada ba Allah ka yi wa ba, wani kama, wannan shirka babba ce. Amma Allah ka yi wa, sai dai kana son a yaba ka akai, kana neman gwaninta akai, to wannan shine riya. So idan tun daga farkon aikin ka shigo da ita da riya, malamai suka ce aikin gabaki ɗayansa lalatacce ne. Aikin gabaki ɗayan shi lalatacce ne. Sadaka za ka bayar, tun lokacin da ka ɗau abin sadakan daga gida, manufanka shine za ka ji ka kai saboda a ce kana kyauta, so baka da lada a kai. Akwai lokacin da kuma za ka yi don Allah sai riyan ta shigo daga baya. Za ka yi sadakan don Allah, bayan ka iso da ita sai ka fara tunanin ta in ka bayar ma gasuwa ne a wurin za su yaba. Ko sallah za ka yi don Allah, ka fara ma sai ka ga gawa ne a wurin, sai ka ce bari ka Gyara kira'a ko kuma ruku'i. So wannan kagari ya ta shigo daga baya. Malamai suka ce na kasuwa gida biyu in riya ta shigo daga baya. In tana zuwa kana tunkuɗe ta, to wannan ba matsala, ba za ta cutar da ibadanka ba. Riyan sai za ka yi, sai kana son ka yi gwaninta, sai ka tuna illar da ke ciki, shikenan sai ka fasa, sai ka mai da zuciyarka ka fiskanci Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai. To wannan riyan ba za ta maka komai ba, ba za ta maka illa ba. Ɗan adam ba zai iya rabuwa da wannan ba a cikin rayuwar shi, ba zai iya rabuwa ba, saboda shaidan yana nan baya barin salihi. Duk lokacin da kake aikin alkhairi zai zo ya nemi canza aikin ya zamanto hasara a gare ka. Kana cikin ibada don Allah, shikenan sai ya zo ya sanya maka zaka nemi riya a cikin. Shi yasa wani ya tambayi Abdullahi na Abbas, wani cikin Yahudawa, ya ce me yasa cikin addinin ku akwai waswasi, akwai kokonto, har ma akwai babin sahawi ko fi sala, rafkanuwa a cikin sallah? Ya ce su kuma ga addinin su, ibadar su ba waswasi, ba wani rafkanuwa a ciki. Abdullahi dan Abbas ya ce mishi ha, ya ce to me barawo zai da gidan da ba komai a cikin shi? Na'am, gidan da ba komai ko rufi ba yi ba, baya daga cikin target na barawo. Amma inda ka sa abu mai kyau mai tsada a wurin, so shi yasa shaidan yana kawo hari ne kan zuciyoyin da akwai abin da yake nema a cikin su. Akwai ayyukan alkhairi zai raba ka da su. So don haka wannan baya daga cikin abin da zai cutar da aikin ka, riya ya taso ka kore shi, riya ya taso ka kore shi. Amma in ka bar shi ya ci gaba da wanzuwa a cikin aikinka, to abin da zai yi shine zai lalata aikin. Zaka wayi gari baka da ladan aikin kwata-kwata. Ka yi aikin amma baka samu ladan shi ba. Malamai suka ce na kasuwa gida biyu shi ma. Akwai aikin da farkon shi yake da alaka da ƙarshen shi, akwai aikin da farkon shi ba shi da alaka da ƙarshen shi. So aikin da farkonsa ke da alaka da ƙarshe, idan riya ta shiga sai ta wanzu, ko daga ƙarshe ta shiga, dukkan aikin ya lalace tun daga farko. Kamar sallah, ka yi raka'a uku masu kyau don Allah, ba riya a ciki. Raka'an ƙarshe sai wani ya zo ya zauna kusa da kai, sai ka canza kira'a ko kuma ka canza ruku'i da sujuda saboda ya ce lallai kai ma akwai ƙoƙari. So yanzu tun daga raka'an farko duka sun lalace, baka da sallah. Malamai suka ce za a ce mutum ya biya sallan ko ba zai? Suka ce zai iya biya a cikin lokaci, amma lokaci ya fita shikenan kayi asara, ba maganan biya. Amma in akwai sauran lokaci kana iya zuwa ka sake sabuwar sallah wacce take da ikhlasi a cikinta. Kaman alwala, duk da alwala wasu suna ga a farkon shi yana da alaka da ƙarshe, wasu suka ce a'a, amma zai iya zama farko na da alaka da ƙarshe. Ka fara ka je ƙarshe sai kai riya, to zaka rasa ladan wannan alwala ɗin gabaki ɗayanta. Amma ayyukan da farko bai da alaka da ƙarshe zai lalata iyakacin inda riya ta shafa ne. Azumi ne ka yi jiya da yau, gobe za ka yi, sai aka ce ka wani akwai ƙoƙarin azumi, jiya yana azumi, yau ma na ga yana yi, shikenan sai ka ce to bari ka yi ma goben ba fashi ko saboda an yaba ka kai. To yanzu na goben baka da ladan shi, amma na jiya da yau bai shafe su ba saboda ba su da alaka da juna. Ko kuma dukkan wasu ayyuka, ka ba da sadakan kuɗi ₦100, ka raba wa mutum biyar, na'am, sai ka ji ana yaba ka, sai ka ce bari ka ƙara, da ka yi niyan tsayawa bakwai amma bari ka cika 10. To yanzu bayan biyar ɗin nan duk sauran baka da ladan su. So wannan yana daga cikin babban illar riya. Sannan kuma abu na biyu, ta ka zama ka yi ƙaramin shirka, ga baka da ladan aikin da ka yi, ka yi asara, sannan kuma gashi kana da laifi, kai abun zargi ne, ka zama to mai ƙaramin shirka. So wannan yana daga cikin ayyukan da riya suke jawo wa ma'abucinsu wanda yake aikata su. Shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi yake cewa akhwafu ma akhafu alaikum, mafi jin tsoron abin da nike ji muku tsoron shi, ashirkul asghar, ƙaramin shirka. Aka tambaye shi sai yake cewa arriya, shine neman asani. So dole sai mutum ya yi faɗa da zuciyar shi. Cikin magabata wani yake cewa bai taɓa wahala ko abin da ya fi bashi wahala a rayuwar shi shine mayar da tabbatar da zuciyarsa akan ikhlasi, ɗore zuciya ta zamanto tana yin komai don Allah. Ba haka kawai za ka saki zuciyar Kai ta ayyuka ba, a dole sai kana kiwonta yadda ake kiwon dabba. Kana kula da zuciyarka, kana muraƙaba a kanta. In ba haka ba, in ka sake ta, za a wayi gari kana ta ayyukan alkhairi, riya ya shigo cikinsu, kuma ayyukan suna lalacewa. Sai a wayi gari ranar tashi alkiyama ana baiwa masu ayyuka sakamako, kai kuma ana cewa ka je wajen wanda kai domin shi ka karɓi sakamakon shi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. So wannan shine abin da yake magana a kai, bi ma'ana a cikin wannan hadithi. Sai yake cewa qala al-musannif rahimahullah, musannif yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya kawo wani hadithi kenan. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu an anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala an-nara, rawahu al-Bukhari. Daga dan Mas'ud, Allah ya kara mishi yadda, ya ce lallai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan, duk wanda ya mutu yana mai kira ma Allah kishiya, ya da'u yana mai kiran wani Allah, dakhala nara, to wannan ya shiga wuta. Bi ma'ana ana ba da tabbacin shigan shi cikin wuta. Ya da'u, addu'a kala biyu ne, akwai addu'a wacce take ta ibada, akwai addu'a wacce take ta mas'ala, ta roƙo. Dukkaninsu ana ce musu addu'a. Addu'a ta ibada kamar sallah da muke yi sunanta addu'a, azumi sunan shi addu'a, duk abin da kai sunan shi addu'a. Addu'a ne bilisanil hal. Lokacin da kake sallah me kake roƙo? Kar ka shiga wuta ka samu shiga aljanna. Shine lokacin da kake azumi kana roƙon a tsare ka daga wuta ne a kai ka zuwa aljanna. Lokacin da kake ba da sadaka kana roƙon a tsare ka daga wuta a kai ka zuwa aljanna. Duk wannan addu'o'i ne, sai dai bilisanil hal, ba harshen ka ba ne yake furtawa, halin abin da kake yi addu'a ne. So wayannan gabaki ɗayan su duk wanda kai ma wani Allah, so shirka ce wacce take babba. Sannan kuma akwai addu'a almas'ala, addu'a ta roƙo. Addu'a ta roƙo, kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ban abu kaza, ya tsare ni daga abu kaza, na'am, ya hana ni abu kaza. So wanne ne ake nufi a ciki da aka ce man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan, wanda ya mutu yana addu'a ma wani Allah, da khalan nara, ya shiga wuta? Addu'an farko ko addu'a ta biyu? Suka ce addu'an farko gaba ɗaya tana ciki, amma addu'a ta biyu tana kasuwa gida biyu, ɗaya yana ciki, ɗaya baya ciki. Addu'a mas'ala akwai wanda Allah kaɗai ake roƙo, akwai wanda kuma ana iya roƙon wani Allah kan abin da ɗan adam zai iya wannan abin, kana iya roƙon wani Allah a kan shi, taimaka min, miƙo min wancan abun, addu'a zai iya gashi a wurin, ba ni kaza, abin da cikin abin da yana da iko a kan shi. Wannan duk yana daga cikin du'a mas'ala wadda za a iya ma wani. Amma wa'anda suka keɓanci Allah Maɗaukakin sarki aikin shi ne kaɗai, su wannan ba a roƙon kowa a kan shi sai Allah ɗin maɗaukakin sarki. Kamar agajin gaggawa, istighatha, jirgin ruwa zai kife da kai sai kana kiran, kana neman wani ya tsame ka, to wannan yana daga cikin shirka. Jirgin sama zai faɗi sai kana da wasu ababe makamantan wa'annan suna daga cikin du'a mas'ala wanda suke a babin shirka. Aka ce da khalan nar, wanda ya mutu yana wannan ya shiga wuta. Ya shiga wuta, zai dawwama a cikin wutan ko ba zai dawwama a ciki ba? Suka ce zai dawwama, saboda in ka ɗauko faɗin Allah innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Innahu, Allah ce yadda al'amarin yake, man yushrik billahi, dukkan wanda yayi wa Allah tarayya, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, to Allah ya haramta mishi aljanna, kenan ba zai shige ta ba, zai dawwama kenan a cikin wuta. Harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar, makomansa zai zamanto wuta ne. So haka suka ce zai dawwama a cikinta. So kenan wanda yake nuna mana shirka shine mafi haɗarin ayyuka gabaki ɗaya da ɗan adam zai gamu da shi a ban ƙasa. In akwai abin da Za ka dinga kula da shi, ka kiyaye shi, ka tsorace shi, shine yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka. Abin da ya ɗauka wa kansa alkawari ba zai yi yafiya bi ma'ana a cikinsa ba. Na'am. So yana daga cikin mafi girman hasara, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatu inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusranul mubin. Allah ce cikin mutane, wa minan nasi, a cikin mutane, man ya'budu Allah ala harf, akwai mai bautan Allah akan gaba, akan gaba. Fa in asabahu khairu itma'anna bihi, in alkhairi ya same shi sai ya natsu, ya gode wa Allah, na'am, ya ƙara dagewa wajen ibada. In jarabawa ta zo, in qalaba ala wajhihi, zai juya akan diga-digansa. Allah ya ce khasirar duniya wal akhirah, wannan yayi hasarar duniya da lahira. So haka wanda yake wa Allah madaukakin sarki shirka yayi hasarar duniya da lahira. Bi ma'ana a duniya yayi abun da ba zai amfane shi ba, shine shirka. Sannan kuma a lahira ya zamanto cikin wayanda suka taɓe, za su shiga cikin wuta ranar alkiyama. A wani wuri Allah ya ce kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama. Ka ce da su innal khasirina, lalle wayanda suka tafka hasara su waye ne? Alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim, su ne wanda suka yi asarar rayukansu, wa ahlihim, da iyalansu, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Wanda ya hasarar ran shi ran alkiyama shine wanda zai tafi wuta. Wa ahlihim, da iyalan shi, suka ce iyalan ya dora su kan shirka su tafi wuta, ko kuma ko ba haka ba shi kadai yayi shirkan zai tafi wuta, iyalan kuma za su tafi aljanna. Kaga yayi asarar su, baya tare da su kuma ba za su amfanar da shi da komai ba, ya rabu da su kenan. So don haka shirka yana daga cikin abin da yake mafi haɗari. So akwai ƙanana, akwai manya, kamar yadda muka karanta. Ƙanana su ne wanda aka fi ji muna tsoronsu, saboda su ne suka fi sauƙin aikatawa wajen ɗan adam. Mutum ya raba zuciyarsa da ƙananan shirka, musamman riya, sai ya dage a kai. Ya zamanto kana aiki domin Allah da ikhlasi yana da wahala, sai ka dage a kai kullum, ka jaddada ma zuciyarka cewa wannan shine tsarinka akan rayuwarka. Watakila in ba za ka iya ba, ka rubuta na ko a maka fiskan agogonka, ko ka ɗauka wa kanka alkawari ikhlasi ba canji. To ko ka manta, in ka duba sai ka tuna, ko kuma ka yi wani enlargement a ɗakinka sai ka saka, ka ɗauka ma kanka wannan shine principle da ka ɗora wa kanka a rayuwa, za ka dawwama akan ikhlasi. Tunda magabata suka sha wahala akan ikhlasi, ashe ya kamata dagewarka yanzu yayi yawa. Makurar ikhlasi ana son ka kai inda baka iya bambanta mai yabonka da mai zarginka da mai zaginka, duk ɗaya suke a wurinka, saboda kai don Allah kake yi. Da wane da yake yabona da wane da yake kushe mini duk ɗaya suke, ni bana iya bambanta su. To wannan shine ka kai makura a wajen ikhlasi. So don haka muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon dacewa. Ina ga kaman lokaci yana ɗaga muna hannu, za mu tsaya a kan wannan hadithi ɗin insha Allah ta'ala. Wani sati na gaba sai mu tashi akan inda muka tsaya, Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu. In akwai wanda suke da tambaya cikin cikon lokaci, bismillah.